Tunda ta zama sanadiyar shagaltuwa ta yi har an ka yi sallah ba da shi ba. Haka Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam wata rana ya sa a mai faret na abun nan dawakai ne na hita yaƙi waɗanda ake hawa a ta yaƙi, an kai ta faretinsu suna wucewa, suna wucewa, suna wucewa, yana kallo yana jin daɗin cewa lalle duk kahirin da ya tunkara ƙarya ta ta ƙare. Duk wanda addawan ga irin ingarmun dawakai to ya isa ya kaura da kowane irin kahiri. Bai an kara ba ko da an ka gama faret ya diba har rana ta faɗi bai yi sallar la'asar ba. Sai ce rudduha ilayya, a dawo min da dawakan nan. An ka dawo mai da su faɗa faɗa bisuƙi wal a'naq, sai kawai ya sa takobi biyu ya sassare su. Ya ce idan dai za su shagaltar da shi ga sallah mai amfanin su? Kawai sai ya sa an ka sassare su, bai ga amfanin su ba. To don haka kenan duk mai hankali kada ya bari wani abu ya shagaltar da shi daga ainihin wato sallah. Sannan Allah subhanahu wata'ala bayan ya ce ku kiyaye salloli, maimakon a tsaya nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa salatul wusta, kuma ku kiyaye sallah ta tsakiya. Bayyana ha, ya bayyanar da ita, wato au alfudla minha khususan, wato cikin sallolin ga guda biyar akwai wata sallah wadda an matsakaiciya. Mafi yawa idan ka ji an ce alwasdu ko al'ausadu a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi, to ana nuhin wanda ya yi shi aka nuhi da alwasdu ko alwusda, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasdan litakunu shuhada'u 'alan nas. Haka dai Allah ya sanya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sanya ku ummatun wasdan, al'umma ta tsakiya. Ba ana nuna ta tsakiya ba, ma'ana al'umma da ta hi kowace. Shi yasa a hadisi manzon Allah ya ce khairal umuri awsatuha, duk abin da an ka ce ya hito na tsakiya to shine wanda ya yi. To anan da an ka ce salatul wusta ba ana nufin sallah ta tsakiya ba. Inda an ce ta tsakiya aka nuhi, to sai aiki ya rikitar da kai ka gano shin cikin sallolin ga guda biyar wacce a ta tsakiya, wacce ce za ka ɗauka ta tsakiya. To sai zan abinda aka nuhi da alwusta wato wadda take mafificiya. Wahiya, to ita wannan salatul wusta malamai tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu saɓanin wacce ce salatul wusta. Wata magana an ce hiya salatu subuhi, ita ce sallar asuba, inda Ibn Abbasin, a wurin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce abinda as-salatul wusta ita ce sallar asuba. Wata rana ya ba da sallar asuba ya ƙare ya yi alƙunuti, da ya ƙare sai ya ce wannan ita ce salatul wusta. Ina fata an lura. To a wannan sai zama na wasu malamai sun tafi ga wannan bayani na Abdullahi dan Abbas cewa abinda aka nuni da salatul wusta ita ce sallar asuba. Wa Ibn Umar, haka ma Abdullahi dan Umar shi ma ya tafi akan cewa sallar asuba ita ce salatul wusta. Wa alaihi Malikun, kuma Imamu Malik akan haka ya tafi cewa salatul wusta ita ce sallar asuba. Don haka idan an ce hafizu ala salawati, ku tsare salloli guda biyar, wa salatul wusta, da kuma ku ba sallar asuba kulawa ta musamman. An fahimta ko? Ku ba ta kulawa ta musamman. Sannan wal asar inda Ali, a wurin Sayyidina Ali shi kuma abinda as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. Wa alaihi Abu Hanifa, kuma Imamu Abu Hanifa akan haka afatawa ta cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Ahmad, da Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkansu sun taya akan cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta. Aw zuhur, wasu kuma sun ce salatul wusta ita ce sallar az-zuhr. Qalahu Zaid bin Thabit, Zaid bin Thabit ya tahi akan haka. Ina fata an gane. Awul maghrib, wasu kuma sun ce sallar magriba ita ce salatul wusta.
Qalahu al-Barra, Barra ibn al-Azib, shi kuma tashi abin da aka fahimta ta yi ita ce sallar magariba, ita ce salatul wusta. Wato wasu sun fifita sallar asuba a matsayinta na salatul wusta saboda ta shiga baina salatul layl wa salatul nahar, saboda ta baro sallar dare. Lokacin da aka asuba ba dare ba ne, sannan kuma ba rana ba ne. Ina fata an gane. Don haka wasu sun ka ɗauki cewa ita salatul wusta. To haka kuma magariba, ita ma magariba sadda aka yin ta ba dare ba ne kuma ba rana bace. Don haka ita ma shigar ta tsakiyar lokaci an ɗauki cewa wasu sun ɗauka ita salatul wusta, wayansu kuma sun ɗauki salatu zuhur, sallah a zuhur ita salatul wusta, saboda an ce akwai wata magana da aka ce dalilin saukar ayat shine kasantuwar ainihin wato wasu daga cikin sahabbai lokacin ƙailula, wato kwanan da aka yi na rana, musamman in ana zahi, to sai ya zama na cewa hita gida zuwa sallar azahar ya ne musu nauyi. Don haka sai ya zama na ya zo sallar azahar sai ya zama masallaci ba ya cika. To don haka sai aka ce to ko kiyaye sallah kuma da salatul wusta, wato sallar azahar, saboda mi? Don a kwadaitar da su ga mahimmancin zuwa jam'in sallar azahar. Ina fata an lura. To amma ya ce wal isha aw al isha'i, wasu kuma sun ce sallar isha'i. Wani siba li ba'd al mutaakhirin, cewa sallar isha'i salatul wusta an danganta shi ga sashen wasu malamai, wato waɗanda ake ce khalaf, ba cikin salaf ba. Na aka samu sun ka ce sallar isha'i ita ce salatul wusta. Wal asahu, Malam Abdullahi Fodiyo ya ce mafi dai ingancin magana abin da as-salatul wusta al-asru, ita ce sallar la'asar, ita ce sallar la'asar. Lil ahadith sahiha fi zalika, saboda hadisai ingantattu da sun ka taho game da cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta. Don haka ita ce mafi abin nan, mafi ingancin magana. Daga cikinsu akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na lokacin da an kai gazotul Ahzab. Sanda an kai gazotul Ahzab, rana na faɗuwa, Sayyidina Umar, Allah shi kara mai yadda, ya ce ya Rasulallah, ma kittu an usallil asra, ya manzon Allah, ban wai sallar la'asar ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma ban sallaci la'asar ba. Ya ce mala'allahu quburuhum wa ajwafuhum naran shagaluna an salatul wusta. Sai manzon Allah ya ce Allah ya cika cikan nan kafirai, ya cika cikin su da kaburburan su, Allah ya cika su da wuta, sun shagaltar da mu ga salatul wusta. Wace ce salatul wusta wadda annabi ya faɗi ƙarara? Ita ce sallar la'asar. Don haka a cikin wannan hadisi ƙarara manzon Allah ya ambaci salatul asari a matsayin ita ce salatul wusta. Sannan wasu sun ƙara tabbatar da cewa ita salatul wusta ita ce sallar la'asar saboda gare ta ne mala'iku ke canjin duti na ayyuka. Yanzu mala'ikun da sun kai canjin dutin aiki na yau sun sauko ne lokacin la'asar, suna nan tare da mu, ba za su rabu da mu ba sai gobe da la'asar. Sannan wasu mala'iku su sauko. Ina fata an lura. Su waɗanda sun ka kwana jiya tare da mu sun koma sun kai report a wurin Allah cewa sun isko mu muna sallar la'asar ta jiya, yau ma sun ban mu muna sallar la'asar ta yau. Su kuma waɗanda sun ka zo yau sun isko mu muna la'asar, su ma haka gobe za su ba da report, sadda wasu za su canje su, su koma su sanar da Ubangiji cewa sun isko mu muna la'asar ta yau, kuma gobe za su ban mu muna sallar la'asar. Don haka sai ta zama ita ce sallah ta tsakiya wadda Allah ya sa mala'iku suna canjin ayyuka, masu ainihin ɗaukar rahotannin ayyukan da muka yi suna isawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kun ga kenan Wanda bai damu da sallar la'asar cikin jam'i ba, ba za a ba da shaida a kan shi ba. Mala'ikun da sun ka ba aiki wannan yini ba za su ce sun bar shi cikin masu sallar la'asar ba. Haka waɗanda sun ka zo karɓa aiki. To ashe kaga kenan idan an ce ku tsare salloli biyar kuma ku tsare sallah ta tsakiya, to in an ce la'asar ci ya yi kamata da wannan. Saboda mi? Kayi azahar cikin jam'i, kayi magariba, kayi isha'i, kayi asuba, amma ba kai la'asar ba. To lokacin da an kai canjin duti, su masu ba da rahoto za su ba da rahoton kai ba su ganka ba cikin masu sallar la'asar sanda sun ka karɓa, su kuma waɗanda sun ka bakka ba su bakka kana sallar la'asar ba. Ina fata an gane. Don haka kaga kenan ashe ya kamata ga kowane musulmi bayan ya kiyaye salloli to ya kiyaye sallar la'asar, ya ba ta cikakkar kulawa ta musamman, saboda ya samu shaida akan an isko shi yana sallah kuma an bashi yana yin sallah. Ina fata an lura. Walakin zahirul aya, shi dai shi zahirin aya din, in banda wanga hadisi da ya tabbatar da la'asar aka nuhi, da in an kalli siyakin ita aya din, annaha as-subhu, cewa dai salatul wusta ita ce sallar asuba, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce. Wakila, wata magana an ce na wani wuri liƙaulihi, saboda faɗa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah fi salati, a cikin sallah, qanitina, kuna masu ƙanƙan da kai, ma'ana da'ina, kuna masu addu'a. Wato shine a lokacin da kuka yin sallar nan idan kuna kunuti, ita kuma sallar kunuti, addu'an nan ta kunuti an yin ta ga sallar asuba. Don haka in an ce wa qumu lillahi qanitina, to sallar asuba aka yi kenan, lis salatul wusta. Qalahu Ibn al-Musayyib, Ibn al-Musayyib ya yi wannan fatawa, kuma ita ce fahimta Abdullahi dan Abbas. Almiradu, abin da aka nuhi bihi da wannan shine alqunutu fi subhi, yin alqunuti ga sallar asuba. Wakila abin da aka nuhi da wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah, mudi'ina, kuna masu da'a ga Allah subhanahu wata'ala, da qaulihi alaihi salatu wassalam, saboda mai tsira da amincin Allah ya ce kullu qunutin fil qur'ani fa huwa da'a. Duk sanda an ka faɗi kalmar qunuti a cikin alqur'ani, to abin da an ma'anarta shine da'a. An gane ko? Kamar inda Allah ta'ala yake cewa ya Maryamu qunuti li rabbiki, ya ke Maryam ki kankantar da kanki, ma'ana ki yi da'a zuwa ga ubangijinki. Wa qumu lillahi qanitina, ma'ana ku kankantar da kanku zuwa ga Allah, ma'ana ku yi da'a zuwa gare shi. Don haka kenan rawahu Ahmad, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi wa gairihi, da wani ne. Wakila an ce abin da ake nuhi da wa qumu lillahi qanitina, ku tsayo ga Allah kuna masu sallah, qanitina kuna masu yin kawai, wato in kuna sallah kada ku yi magana. Ma'ana tai khashi'ina, kuna masu kankantar da kai, zalilina, wato khashi'ina kuna masu tsoron Allah, zalilina kuna masu kankantar da kanku. Li hadisi Zaid bin Arqam, saboda hadisin Zaid dan Arqam wanda ya ce kunna natakallamu fi salati, da sahabbai in suna sallah sai suna magana. Yace in muna sallah sai ɗayan mu yana magana da ɗan uwa ne. Ina fata an gane. Ana cikin sallah sai ka wayo ka ce ai ko na tafi gidanka ɗazu ban iske ka ba. Ce eh ai na tai gona. Sai a ce Allahu akbar. Ina fata an lura. To duk ana yin wannan canda. An fahimta ko? Don haka shi Zaid bin Arqam ya ce da mun kasance ainihin wato muna yin magana a cikin sallah hatta nazalat, har sai da wagga aya ta sauka, fa umirna bis sukuti, sai an ka umurce mu da mu rinka yin shiru. Wa nuhina anil kalam, sai aka hana mu yin magana a cikin sallah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duk sun kawo shi kenan. Wa qumu lillahi qanitina, ai ma'ana wa qumu lillahi fis salati sakitina, ku tsayu ga Allah in za ku yin sallah don Allah, amma kuma ku yi shiru, a daina duk yin wata magana wadda ba ta sallah ba. Wa hafizu, ita kalmar hafizu waccan da an ka ce hafizu ala salawati bi ma'ana ihfazu, ku kiyaye, wato ka aqibatil lis, wato kamar ainihin wato yin hukunci ko azaba Ga ɗan hoshi ko ɓarawo. Aw fa'ilun ala babiha, ko kuma mai wato abin da ya aiki ala babiha ga babinta. Wal hibzu bainal abdi wa rabbihi, wato ita sallah mai tsarewa ce, mai kariya ce tsakanin bawa da ubangijin shi. Ai ihfizu salata yuhfizuka Allah, ka kiyaye sallah kai kuma sai Allah ya kiyaye ka. Au bainal abdi was salat, ko kuma ainihin wato ita sallah, wato Allah subhanahu wata'ala mai kiyayewa ne tsakanin bawa ne da sallah ce. Ma'ana ihfizha tahfizuka, ka kiyaye sallah ita kuma sallah sai ta kiyaye ka. Shi yasa a wani hadisi, a wata aya, Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana mai ita ayyuka na alfasha, kuma tana hana shi yin ayyuka marasa kyau. Kenan in dai sallah mai kyau ce kaga mutum na yin ta, to dole zaka ga ya nisanci miyagun ayyuka marasa kyau. In ko kaga mutum na sallah amma bai ban miyagun ayyuka ba waɗanda Allah bai so, to wannan sallah tashi tana da alamar tambaya. Yana yiwa ba yin ta yake irin yadda Allah ya ce ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro min, an karanta shi ko?
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro min aduyin ga maƙiya, wato idan lokacin sallah yayi amma babu natsuwar da za a yin sallah saboda kafirai sun kawo maku farmaki, ko barayi ko wasu 'yan ta'adda ko wani dai wanda zai iya halaka ka ko kai ko dukiyarka, inda ya zan baka iya samun natsuwa kai sallah. Au sailun, ko kuma ruwa, wato inda ya zama na cewa ana ta tsulala ruwa ta yadda baka iya baro gida ka hito ka zo masallaci. Ina fata an gane. Ko kuma masallacin in kattahi yana can jibge da ruwa duk ya cike, ba wurin da za a zaunawa a yi sallah. Au subu'in, ko kuna jin tsoron dabbobin daji, wato kana tahiya da mota ko kana abin nan, kana ga lokacin sallah yayi amma ga ka cikin dokar dajin da akwai zakoka ko kuraye ko wani abu wanda kana gudun ka tsaya kai sallah su zo su yi maka illa. Walam yumkinukum an tusallu, yanzan ba ku iya yin sallah cikin wannan hali qanitina, kuna masu kankantar da kai, ai mufi na huquqis sala, ba za ku iya tsayawa ku yi sallah tare da ba sallah haƙƙinta ba, saboda tsoron barayi ko ruwa ko dabbobin daji ko wani abu mai cutarwa. Min itimamin ruku'i, ta yadda ba ku iya yin ruku'i mai kyau, wasu sujudu ko sujada mai kyau, wal khudu'i, kuma ba ku iya kankantar da kai. To sannan kuma ita sallah gaba yiwa a batta, don haka sai Allah ya ce farijalan, ai sallu rijalan, to sai ku yi tahiya, ku yi sallah bisa ga ƙawahunku, ma'ana ba sai an yi ruku'i an yi sujada ba, sai a yi sallah da tsaye. Jam'u rajilin, wato ana nuhin jam'i ne na mai tsayuwa da ƙawahu ne, ai mushatun, kuna masu tahiya, kana mai tahiya amma kuma kana sallah, saboda in ka tsaya kace ka tsaya kai sallan nan akwai abin da kake ji tsoro, har dai yanzu da ake ɗauke mutane. Kaga in kace ka tsaya cikin dajin nan kai sallah, ga lokacin sallah yayi ana iya zuwa a ɗauke ka, to sai kai sallar ka bisa ga abin hawanka, kana tahiya kana sallar ka. Aw rukubanan, ko kuma ku yi sallah wato wancan mushatan kuna tahiya ƙasa da ƙafafuwanku, aw rukubanan, ko kuma bisa ga abin hawa, shi ma jam'u rakibin jam'i ne na mahayi, ai kaifa amkana, ku yi sallar biya da take yiwa, mustaqbilina alqiblati wa ghayriha, ko kun samu damar diban alqibla ko ba ku samu damar diban ta ba, ku dai yi sallah haka nan. Wa yumi'u bir ruku'i was sujud, a lokacin da kake tahiyar kana sallah sai ka rinka yin nuna da kanka a wurin ruku'i da wurin sujada. Dama ita sallah in za a yi nuna to sassautawa wajen sujada tana zama ƙasa ƙasa bisa ga sassautawa wajen ruku'i. Ina fata an lura. In ka zo wurin ruku'i sai ka ce Allahu akbar, Sami Allahu liman hamidahu, kana nan kana tahiyyarka. In ka ƙara ka gama sami Allahu liman da wurin sujada, sai ka ɗan ƙara dukawa, amma kuma kana tahiya ko ƙasa ko bisa ga abin hawa. An fahimta ko? Wa haza fi halil musayafa, wannan a cikin halin yaƙi, wal muqatala da haɗa, hina lam yumkin qasmuhum, inda ya zan ba yiwa a iya raba rundunar kashi biyu, ba a iya raba rundunar yaƙin kashi biyu. Wa illa, in ko yana yiwa a raba rundunar kashi biyu, mala ya ce fa sayati fi muhallihi, zai zo da bayanin wagga sallar, wato inda zai yiwa a raba jama'a kashi biyu a yi sallah, kamar yadda mun kai bayani can baya. To za a cimma bayani ne nan gaba insha Allahu, a ainihin wato a cikin abin nan Suratul Nisa, inda Allah ta'ala yake cewa wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salat faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. An fahimta ko? Wato wasu jama'a su zo su yi sallah tare da kai, su kuma saura su ɗauki makamai. An zo Suratul Nisa za a yi cikakken bayanin salatul khawfi yadda ake yin ta. Wa fi hazihi al-aya, malai ya ce a cikin wannan aya dalilun, akwai dalili ala wujubi salati, bisa ga wajibcin sallah, halil mashai, halin tahiya, wal musayafa, da halin yaƙi, wa imsakil maslihi, wa imsaki da riƙon muldahu bi najasatin, riƙon makami wanda ya cuɗanya da najasa, takobinka ko kubenka ko garkuwarka ko kwalkwalinka sun yi kace-kace da jini, rigarka ma duk ta ɓaci da jini, amma dai kai sallah haka nan. Ina fata an gane. Kun san na yi mana magana ɗazu akan sharuɗan sallah ko? To a nan wanga sharaɗi duk babu shi. Ba sharaɗin huskantar alƙibla, ba sharaɗin ɗaharatul habasi, duk waɗanga babu su. Babu sharaɗin ainihin wato fuskantar alƙibla. In an samu wagga lalura, duk waɗanga sharuɗa sun haɗi, a yi sallah haka nan. Wa ilaihi zahaba Malikun wa Shafi'iyyu, kuma bisa ga irin wanga hukunci Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun katahi. Wa qala Abu Hanifa, shi ko Imamu Abu Hanifa ya ce la tusalla fi tilkal hal. Imamu Abu Hanifa ya ce in an cimma irin wanga hali to babu batun sallah. Idza lam yumkin al-wuquf, in dai ba a iya tsayawa a yi sallah ko da da tsaye ne, bal tu'akhkhar. To shi abin da an fatawa ta a jinkirta sallar har sai an samu sararin da za a yi tsayawa a yi sallah sannan a yi ta, amma kada a yi ta cikin wancan hali. Qala Abdurrahman Sa'alabi fil Jawahir al-Hisan, Abdurrahman Sa'alabi a cikin littafin shi mai suna Jawahir al-Hisan ya ce rakhisallahu, Allah ya yi rangwame halil khawfi, lokacin tsoro, lil li'abidihi, ga bayi ne, as-salatu, su yi sallah, rijalan, da ƙafafuwansu, munsarifina, suna masu juyawa, alal aqdami, bisa ga dugadugansu, wa rukubanan, ko suna bisa ga abin hawa, alal khayli, bisa ga dawakai, wal ibli, ko raqumma, wa nahwihima, da makamancinsu, ima'an bir ra'si, suna masu nuna da kansu a cikin sallah, haisu ma tawajjaha, duk inda ainihin wato dabbar tasu ainihin ta fuskanta. Haza qawlu jami'il ulama, wannan kuma shine fatawar dukkanin malamai. Wa hazihi hiya salatul fazzi, wannan ita ce sallar mutum guda in shi ɗaya yake, allazi qad dayaqahu al-khawf, wanda tsoro ya takura mashi ya shiga cikin tashin hankali, to in zai yi sallah haka zai yi sallar nan ala nafsihi, bisa ga kai ne, min aduwin, kamar tsoron makiya, halal musayafa, a lokacin yaƙi, au min subu'in, ko zakoka, ya ɗalibuhu, waɗanda ainihin wato suna iya nema ne su halaka shi, au aduwin, ko kuma makiya, yattabi a waɗanda abbiye da shi suna ƙoƙarin su cin mai su halaka shi. To in lokacin sallah yayi ba sai ya sauka daga abin hawa ne, in ƙasa yake ba sai ya tsaya ba, yayi sallah haka nan ya ta sauka gare shi. Au sailun, ko kuma ruwa masu kwarara, ya hamiluhu, da yaka gudun su ɗauke shi su tahi da shi, to shi ma wannan yayi sallah haka nan. Wa bil jumlati, jumlata dai mala ya ce fa kullu amrin yukhafu minhu, duk wani abu da ake jin tsoro gare, ala wajhihi, bisa ga huskatai, fa huwa mubihun lima tadammanatu hadhihi al-aya, ya halasta duk abin da ma'anar wannan aya ta kunsa Na yin sallah ta tsoro daidai yadda ta sauƙaƙa ga mutum yadda ya kamata ya yi ta. Ma'ana kenan wato ba a ɗauke sallar ba, sallar daina nan, haka nan za a yinta a cikin halin da duk ya kasance. Wa amma salatul khawf, amma ita sallah ta tsoro, bil imami, in za a yinta da liman, a wan samin nasi, kuma za a raba mutane. Yace fa sayati insha Allahu, bayanin ta zai zo in Allah ya so, fi suratul nisa'i, a cikin suratul nisa'i. Wa rijalan, kalmar rijalan da ya ce nusiba, an yi mai wasali sama, alal hali, bisa ga hali, ma'ana alhali ku yi sallar nan bisa ga ƙafafuwanku. Wal amilu mahzufun, abinda ya mai aiki an shahe shi, ai taqdiruhu fasallu rijalan, ku yi sallah kuna tahiya da ƙafafunku, au fi, ko kuma fi, au rukubanan, ko kuma bisa ga abin hawa, litaqasimi wal iba aw ibaha, wato saboda ainihin wato rarrabewa, aw ibahata, ko kuma don halascin yin sallah cikin kowane hali, halin tahiya da ƙafafuwa ko halin bisa ga abin hawa, aw takhayyuri, ko kuma zaɓi an ka baka, in ƙasa ta samu kayi, in bisa ga abin hawa ta samu kayi ta, haka nan bisa ga halin da an ka kwatanta ma. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa idza amintum min al-khawfi, idan kun ka samu natsuwa, hankalinku ya kwanta, duk wani tsoro ya gushe, faskurullaha, ku yi zikirin Allah, ai ma'ana sallu salatil amni, sai ku yi sallah, sallah ta aminci. Ma'ana duk wanga halin da an ka faɗi na tsoro da yadda ya kamata a yi sallah cikin halin tsoro, idan Allah ya kawo aminci a cikin wannan hali, to sai a koma a yi sallah daidai irin yadda an ka ce a yi ta. Awshkuruhu, ko kuma ku gode ma Allah alaihi, bisa ga amincin da ya baku, zakiran, wato zikiran, yana mai tunatarwa, kama allamakum, kama da Allah ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abinda ba ku zan kun sani ba, qabla ta'limihi, gabanin sanar da ku da Allah yayi, min fara'idha, na daga farillan sallah, wa huquqiha, da haƙoƙanta, aw min ash-shara'i, ko daga shari'o'i, aw kayfiyatu salat, ko kuma yadda ake yin sallah, halatayil khawfu, na halaye biyu na tsoro, wal wato halatai cikin halaye biyu, al khawfu wal amn, da halin tsoro da halin ainihin wato aminci, au shukran yuwazihi, ko kuma ku yi ma Allah subhanahu wata'ala ga godiya wadda ta yi daidai da irin wagga ni'ima da ya muku, na in kuna cikin tsoro ya kawo muku aminci, ya kawo muku kwanciyar hankali. Wallazina yatawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Wannan aya tana rubuce a cikin Alkur'ani, amma dai an shahe hukuncin da a cikinta. Hukunce-hukuncen da wannan aya ta kunsa an shahe ta. Wato ayat da muka karanto baya wadda take magana akan cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wa'anda mazajensu sun ka mutu sun ka basu za su zauna wata 4 da kwana 10, su ne kwanakin takaba. To wannan aya ta shahe ga aya. Sannan abin nan ayoyin da suka za su zo nan gaba cikin suratul nisa'i wanda sun ka tabbatar da gado, da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce la wasiyata liwarisin, su ma sun tabbatar da shahi hukuncin wannan aya. Ita wannan aya abinda take cewa, Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum, Wayanda sun karasu daga cikin ku, wa yazaruna azwajan, sun kaban mata, wato abin nan wasiyatan, to su yi masu wasiya, wato su yi wasiya li azwajihim ga matansu. Wasiyar da za su yi musu shine mata'an, wato su ba su mutu'a, su ba su jin daɗi, ilal hauli, zuwa cikar shekara, min mautihim, daga mutuwarsu. Wannan sifatu mata'an, sifa ce ta ita jin daɗin da za a ba matan, wato tsawon shekara guda. Ai ma ya tamatta'ana bihi, za a ba su waɗannan matan abin da za su ji daɗi garai, minan nafaka, daga abinci, wa sukuna, da wurin zama. Wato wanda duk zai rasu, kamin ya rasu ya yi ma mata ne wasiyar za a ba su wurin zama cikin gidan har tsawon shekara guda, sannan za a ba su abinci daga cikin dukiyar da zai bari har tsawon shekara guda suna ci cikinta. Gaira ikhrajin, kada a hitar da su daga cikin gidajen mazajensu. Na'atun limata'an, shi wannan sifa ce ta ainihin mutu'ar da za a ba su. Aw badalun minhu, ko kuma badali ne, aw halin, ko kuma hali ne, min al azwaji, daga azwaji. Ai gairo mukhrijatin, su matan kada a hitar da su, min maskanihinna, daga ɗakunansu. Wal ma'ana, abin da an ma'ana, annahu yajibu ala alladhina yutawaffawna, wajibi ne ga waɗanda za su rasuwa ko masu mutuwa, au yusu, su yi wasiya, qabla an yuhtadaru, gabanin mutuwa ta zo masu, wato gabanin su zama abin nan, abin da aka nuhi da wato abin nan muhtadar, wato shine wanda ya halarci mutuwa, wato wanda yake rai ne ya kai gargara, yana gab da rasuwa. To abin da ake so, in mutum ya ga alamun mutuwa ta zo mai, to yayi wasiyar cewa mata ne a ba su su zanna cikin gida har shekara guda, sannan a ba su abinci har shekara guda. Aul azwajihim, ko kuma mazajensu, bi an yumti'ina ba'duhum, shine a ba su jin daɗi bayan rasuwan mazajensu haulan, shekara guda, bisukuna, a ba su wurin zama, wa nafqa, a ba su abinci. Kana zalika awwalul islam. Malam Abdullahi ya ce wannan hukunci an yi shi ne can farkon musulunci, summa nusikha, amma an shahe shi, bi ayatul mirasi, da ayar gado. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in kharajna, idan sun hita su matan, bi anfusihinna, da kansu, min manzilil azwaji, daga gidajen mazajen nasu inda an ka ba su, bayan mazajen sun yi wasiya a ba su su zanna har shekara guda, a ba su abinci har shekara guda, amma ɗan lokaci kaɗan kamin shekara ta yi, ta ɗan 'yan watanni kawai sai ta kwashe kayanta ta hita ta tahiyarta. An gane ko? Fala junaha alaikum, babu laihi gare ku, ya auliya almayyit, ya ku waliyan masu mutuwa. Wato shi surikinta, uban mamaci, tunda ba shi ya ce ta hita ba, kuma shi mai mutuwa yayi wasiya da a bata wurin zama har shekara guda, idan ta yi 'yan watanni ta hita ta tahiyarta, to ku waliyan mijin ba ku da laihi, tunda ba ku ne kun ka kore ta ba. Fi qat'in nafaqa, wato ga ainihin wato abin nan yanke ba su abinci, an hunna gare su, wa adami man'ihinna al-khuruj, da kuma rashin hana su daga hita. Ma'ana ba dole ba ne ku tilasta musu zaman. Kuma abinci tunda sun hita sun tahiyar su, to har shi ma abincin ba dole ba ne sai kun bi su da shi inda za su, tunda su sun ka bar gidan, to sun bar gidan kuma sun ba abinci. Yanzu nafaka da wurin zama da miji yayi wasiya a ci gaba da ba su har tsawon shekara guda, tunda sun riga sun hita, an yanke daga wannan lokaci. An fahimta ko? Kamar ka saki mace ce saki guda ko saki biyu, to kaga tana da haƙƙin ka bata abinci, ka bata wurin zama, ka sai mata sabulu, ka sai mata omo, ka yi mata komi wanda taka buƙata har ta gama idda. Amma in ta kwashe kaya ta yi gidansu, to ba ta da haƙƙin wannan ba, ba ta da haƙƙi. Idan in ka ga dama ka bata, amma sanda take zanne gidanka, to sannan a dole dole ka bata bayan ka sake ta kamin ta gama idda. Amma in ta riga ta yi ta tattahiyarta, to ba dole ba ne kuma ka bi ta da wannan abinci da kuɗin mi da kuɗin mi da kuɗin mi, duk ba dole ba ne.
In dai kayi wannan bisa ga kyautatawa shikenan, amma ba dole ba ne. Amma in tana zanne ɗakin ta, to wajibi ne ka bata. To haka su ma waɗannan mata idan suna zanne nan gidan mazajen nasu, za a ci gaba da ba su wannan abin da mazajen sun kai wasiya da a ba su. Amma in sun kai ta sun ka bar gidan, to shikenan ba layi ga waliyan mazajen ga hitar da waɗancan matan sun kai da kuma hana masu abin da an ka ce a ba su na abinci. Fi ma fa'alna, ga abin da matan sun ka aikata, fi anfusihin, daga kansu, min ma'arufin, daga abu mai kyau, shar'an, ga shari'a, min tazayin, kamar ta rinƙa yin kwalliya, lil khuttabi, don masu zuwa neman aure. Wa haza, wannan ya dullu, yana shiryawa, ala annahu lam yajib alaihinna mulazamatil maskani zawji. Wannan yana nuna cewa ba dole ba ne su matan da an kace a ba wannan wurin zaman su zanna gidan dole sai shekara ta ƙare, fi tilkal mudda, a cikin wannan zamani na shekara guda. Bal khuyyirna, sai dai an ba su zaɓi, bainal mulazama, ko dai su ci gaba da zama, wa akhazin nafqa, da ba su abinci, wa bainal khuruj, ko kuma su hita, wa tarkiha, da barin abinci, wa tilkal mudda, da kuma barin wannan lokaci. Hiya, wato ita wannan mudda din, hiya ma za da ala arba'ati ashhurin wa ashara, shine abin da ya karu bisa ga wata 4 da kwana 10, wadda waccan aya da mun ka karanto baya ta tabbatar da cewa su ne watannin mai takaba, min alhauli, daga shekara. Wato bayan ta yi wata 4 da kwana 10, sauran abin da ya rage daga shekara, ainihin wato a ci gaba da bata in bata hita ba. Fala munas, menene nan? Munasakhatun ne ko? Fala munasakhata bainaha wa baina ayatil idda, wato ya zama cewa a ce babu shahewa a nan wurin, babu shahewa, ma'ana hukuncin wani bai shahe wani ba tsakanin wagga aya da aya da ta zo ta ainihin wato abin nan, aya idda. Ma'ana bayan ta ƙare waɗannan watanni 4 da kwana 10, sauran abin da zai ragewa, in an ga dama an bata, babu laihi, in ba a bata ba kuma babu laihi, domin abin da dole a bata an riga an bata. Don haka wanga abu da ya rage ba cin karo tsakanin waccan aya da wagga. In waliyan miji sun ga dama sun ci gaba da bata bisa ga karan kansu, sun bata wurin zama, sun bata abinci, shikenan. In ba su ga dama ba sun ka ce ta yi gidansu, shikenan. Duk da an kai babu cin karo tsakanin waɗancan ayoyi guda biyu. Ai abin nan na wurin. Na'am. Wa tarkiha, da barinta. Na'am. Bainaha wa baina ayatil idda, da abin da tsakanin waccan aya wadda ke magana akan idda almutaqaddima asalan, wadda an ka gabatar da ita. Wallahu, Allah, azizun, mabuwayi ne, yantaqimu, yana yin azaba, mimman khalafahu, ga wanda ya saba mai, hakimun, kuma Allah mai hikima ne, fi sun'ihi, a cikin aiki ne, yar'a lakumul masaliha fadlan minhu, Allah yana kiyaye muku abubuwan da suke maslaha saboda falalar shi. Minti 5 babu tambaya ko? To, saboda akwai dogon bayanai nan na malamai kan wannan matsala, bari mu shiga. Qala Suyudi, Imamu Suyuti ya faɗa wato fi Takmila, a cikin wani littafi nashi mai suna At-Takmila, ya ce wal wasiyatul madhkura, wagga wasiya da anka ce ku yi ma matanku lokacin rasuwa na a ba su wurin zama shekara guda da abinci. Imamu Suyuti ya ce mansukhatun, an shahita, bi ayatul mirasi, da ayar gado. Wa tarabbusul haul, shi ko a bata wurin zama har shekara guda, shi kuma an shahe shi bi ayati arba'ati ashhurin wa ashara, da ayar da ta ce a ba waɗanda an karasu an ka bari ainihin wato abin nan su zauna wata 4 da kwana 10, as-sabiqa, wadda yake ta wuce nan gaba ba da daɗewa ba mun nan baya ba da daɗewa ba mun ka karanta ta. Al-mutaakhiratu fi nuzul, wadda ainihin wato ita an ka jirkinta wurin saukawa, sai da waga ta sauka sannan waccan ta sauka. Haka Imamu Suyuti ya ce. Wa qala al-Khazin fi Lubab at-Ta'wil, Imam al-Khazin a cikin littafin shi mai suna Lubab at-Ta'wil ya ce dallat hazihi al-aya, wannan aya tana shiryawa, ala amrayni, bisa ga abubuwa guda biyu. Ahaduhuma, ɗayansu, anna laha nafaqa, Ita wannan mata da mijinta ya rasu ya yi wasiya, za a ba ta abinci, wasu kuna za a ba ta wurin zama, min mali zaujiha, daga dukiyar mijinta, sanatan, shekara guda. Wato shi a zahirin abin da aya take magana. Ya ce wa sani, ɗayan abubuwa guda biyu da ta ƙunsa shi kuma, anna alaiha iddatu sana, cewa wajibi ne ta yi idda ta shekara guda. Summa inna Allaha nasakha khazainil hukumaini, sannan waɗanga hukunce-hukuncen kuma guda biyu da ayat ta ƙunsa, ya ce sai Allah ya shahe su. Amma wasiyatu bin nafqa, ita dai wasiya na cewa a bata abinci, wasu kuna da wurin zama, ya ce fa nusikha, an shahe shi, bi ayatul mirasi, da ayar gado. Faja'ala laha ar-rubu'u, don haka sai Allah ya ce a bata rubu'in gado, rubu'in dukiya. Wato shi wanda ya rasu, marmakon a ce a bata abinci ko a bata wurin zama, da ya rasu a raba dukiya ta huɗu, a bata kashi guda, in baya da ɗa, baya da jika. Ina fata an gane. Aw sumun, ko kuma a bata sumuni, wato 1 bisa 8 in mijin nata na da ɗa ko ɗiya ko ɗa namiji ko ɗan ɗa namiji. An fahimta ko? Sai a bata sumuni. Don haka wannan sumunin da za a bata sai ta ɗauki ɗawainiyar kanta da ciyar da kanta da ainihin wato wurin zaman kanta. Iwadan anin nafaka, waɗannan kuɗi da za a bata na gado na mijinta su an madadin wannan abinci, wasu kuna da wannan wurin zama. Wani sikha iddatul hauli, sannan kuma an shahe ta zauna har tsawon shekara guda, bi arba'ati ashhurin wa ashara, da magana ayar da ta gabata na cewa za ta zauna wata 4 da kwana 10. Wannan ita bayanin da shi wannan malami ya kawo. Sai kuma wa misluhu fil Baydawi, kuma an kawo misalin irin wanga bayani a cikin Tafsirul Baydawi wa gairuhu, da wani ne minal mufassirina, daga cikin masu fassara, fi wa fi Irshad Sari. Sannan ya zo a cikin littafin da ake ce ma Irshadus Sari Sharhul Bukhari lil Qastalani, wanda wani malami ya rubuta da ake ce ma al Qastalani. Qala, a cikin shi ya ce, wa hazihi al aya, wannan aya, lam tadullu ala wujubil i'tidadi sana, ba tana nuhin wajibi ne wadda mijinta ya rasu ta yi ta kaba ta shekara guda ba. Yace kama za'amal jamhur, kamar yadda jamhurin malamai sun ka tahi, wato jamhurin malamai sun tahi akan kamar ayat tana nuhin wadda mijinta ya rasu ta zanna tsawon shekara guda, sannan daga baya an ka shahe hukuncin. To shi ainihin wato Qistalani yana ganin ma ba ma haka taka nuhi ba, ba haka ayat take nuhi ba. Yace hatta ya kunu zalika mansuhan, habballe a ce an shahe wannan hukunci. Balil arba'ati ashhurin, ya ce abin da take nuhi za ta zanna wata 4 wa ashirin da kwana 10. Fama dallat illa, fama dalla, ya ce aya ba ta shiryar da komi illa ala anna zalika kana min babil wasaya, face abin da wannan aya take shiryawa tana magana ne akan babin wasiya bizaujati, ga mata, an yi makina mina sukuna, shine wato a saman masu wurin zama, fi buyuti azwajihinna, a ɗakunan mazajensu, ba'da wafatihim, bayan rasuwan mazajensu, haulan kamilan, shekara guda cikakka, in ikhtarna zalika, idan sun zaɓi zaunawa haka nan. Waliza, don haka ƙala ya ce wasiyatun li azwajihim, sai ce wasiya ce zuwa ga mazajensu. Wa fil Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari, ƙala ya ce ya'ani Usman bin Affan, Sayyidina Usman bin Affan ya ce li Ibn Zubair, ga Abdullahi dan Zubair, ya ce ja'ala Allahu laha, Allah ya sanya mata, ya'ani lil mu'tadda, ga wadda ka idda, tamama sanatin, wato cika abin nan shekara guda, sab'ata ashhurin wa ishirina, wato watanni 7 da kwana 20, wa ishirina laila, da kwana 20. Wato abin nan cikin in ka cire wata 4 da kwana 10 a cikin wata 12, to abin da zai ragewa wata 7 da kwana ainihin wato 20. Yace wasiyatun, wannan wasiya ce, in sha'at sakanat fi wasiyatiha, in ta ga dama ta zauna a cikin wannan wasiya tata.
Wa in sha'at, in kuma ta so, kharajat, ta hita. Wa huwa qaulullahi ta'ala, ya ce wannan ita amma ana faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce gairu ikhrajin, wato ba tare da hitar da su ba. Fa in kharajna, in har sun hita, fala junaha alaikum, ba laihi gare ku. Fal iddatu allati hiya arba'atul ashhur wal ashar, amma abin da a idda wadda mijinta ya rasu shine wata 4 da kwana 10, kama hiya wajibatun alaiha, kamar yadda yake shi an wajibi alaiha gare ta. Za'ama ai Ibnu Najaihin ya riya zalika, wannan cewa ya samo shi an Mujahid, daga ainihin wato Mujahid. Qala al-Qistalani, Qistalani ya ce wa haza yadullu, wannan yana nuni ala anna Mujahid, cewa shi malam Mujahid la yara nuskh hazihi al-aya, yana ganin wannan aya ba a shahi ta ba, tana nan. Wasu kuna sabitatun, zama yana nan tabbatacce, lil mu'taddatu, ga mai idda, inda Malikin, ga Imamu Malik, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, khilafan li Abi Hanifa, sabanin Imamu Abu Hanifa. Wato wadda mijinta ya rasu lalle ana ba ta sukuna, ana ba ta wurin zama na wata 4 da kwana 10 har ta ƙare ainihin kwanukanta na takaba. Yesu in ta ƙare daga nan zama bai zama dole ta zauna gidan ba, sai dai in tana da gado ko cikin 'ya'yanta akwai mai gadon wurin wanda za a bata ta zanna, to wannan sai ta zanna. Amma idan ta ƙare wannan, to zama nan wurin bai zama dole gare ta ba, sai ta yi gaba ta koma gidan uwayenta, ko kuma in tana da gidan kanta ko wani abu mai kama da wannan, ko in ta samu miji ta yi aure ta hita ta koma gidan sabon mijinta da ta aura. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi, mu kuma Allah ya amfana da mu da abin da aka saurara. Insha Allah an kwana aya ta 240 a cikin suratul Baqara, kuma Allah ya samu na cikin masu rayuwa za a ci gaba zuwa abin da ya sauka. Akwai tambayoyi? Na'am, kafin tambayoyi akwai sanarwa. Insha Allah kwamitin na itikafi da tahajjud na wannan masallaci suna ƙara sanar da waɗanda ke da sha'awar shiga itikafi cewa fom ɗin nan yana nan, sannan kuma za a fara tahajjud yau in Allah ya so. Sannan akwai waɗanda ke can ƙasa Mudidi Sabuwa, akwai extension da aka ɗan yi, ma'ana wato wancan masallaci na Madidi Sabuwa, insha Allah za su fara gobe, an so a fara yau saboda babu janareto. Haka wanda a kusa inda suke, wanda a can za su iya tsaya wancan masallaci insha Allah.
Na'am. Mai tambaya ta farko ke cewa assalamu alaikum malam. Shi ne yake da ɗiya guda tara. To zakai hidda kai da aka yi, in ya samu na mutum biyar bai samu na mutum huɗu ba, ya yi sai ya ma mutum biyar ɗin su ma mutum huɗu ya ƙyale su, koko sai gaba in ya samu sai ya yi?
Yana da mutum ɗaya tara, sai ya samu na biyar. To sai ya
bai samu na saura ba. Ya zai ma wa'in ga biyar ɗin ne sai ya ƙyale saura, ko a'a sai gaba in ya samu sai?
A'a, in dai rashi ne na gaskiya, in rashi ne na gaskiya, bakin inda ta tsaya shi kenan sai ya bayar, sauran ta faɗi gare shi. A wannan kan da rashi na gaskiya, wato ya zama na bai da wani abun da zai iya sayarwa ya sai hacin nan. Ina fata an gane. Kamar yanzu misali a ce yana da wayar da ka 30,000 ko 20,000, amma ya ce bai da abun hidda kai, kaga wannan ba rashi ba ne na gaskiya. Ina fata an lura. Ko kuma watakila tun wata 3 da sun ka wuce yana da asusun da ya ka tara kuɗin sayan nama na jajibiri, amma bai da asusun tara kuɗin sayan hacin hidda kai, kaga shi ma wannan ba rashi ba ne na gaskiya. Amma rashi na gaskiya ya zama na ba ya da wata hanya gaba da baya babu ta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya tabbata shine idan an ka waye gari ran sallah ya zama ya ɗauko buhu ne ya zazzage duk abincin da aka ya tara shi wuri guda, to abin da ake so shine ya cire abin da zai ci ran nan, abin da zai ishe shi da shi da iyalai ne ran nan ran sallah, ya ware ya aje. To in ya ware ya aje, abin da duk ya rage in tahi guda ne shi zai bayawa a madadin kai ne da mata ne da ɗiya ne ko su nawa ne, Allah ya ansa a madadin hakan. Amma in rashi ne na gaskiya, in ko yana da wasu dubaru, to wannan dole sai ya yi ma waɗannan, sai ya yi ma kowa nashi.
Wannan bai ishe shi ba. Don haka shi ya fi kowa sanin tsakanin shi da Allah in rashi ne na gaskiya, in ba na gaskiya ba ne. Na'am.
Sannan daga wani lokaci ya kamata a ce an fara hidda ita?
Zakatul fitr ana iya hitar da ita tun misali yanzu wanga watan da muke ciki, tun yana 28. Sallah ta rage kwana guda ko biyu ko uku. To tun sannan mutum na iya hitawa in yana da hali, tun ranar yana iya hitawa. Na'am.
Sannan malam, mai tambaya ta biyu yana cewa, assalamu alaikum malam. Game da sallar tarawihi da kuma tuhajjud, ta samu ta yi tarawihi sannan ta yi tuhajjud, sannan ya kamata ta yi su?
To, ana iya yin tarawihi kuma a yi tahajjud. Illa dai abin da ya kamata ga mutum, in ya bi tarawihi sai an ƙare da shi. Wannan shi abin da mafi yawan malamai sun ka taya a kan shi. To kuma za a yi wuturi da kai. Ina fata an gane. In an yi wuturi da kai ga sallar tarawihi, to wurin sallar tahajjud in an zo yin wuturi ba za a yi da kai ba. Ba za ka bi wannan wuturi ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la wutrani fi lailatin, ba a wuturi biyu cikin dare guda. Don haka wannan sallar da kai ta tahajjud, ka ƙara ma kanka samun lada da waɗannan nafilolin da ka yi da kuma addu'o'in da ka yi cikin wannan dare. Ina fata an gane. Saboda dare, kowane dare idan ya kasa uku, kashi na ƙarshe Allah yana saukowa, saukowa wadda ta dace da shi, ya yi kuwa ya ce ina mai roƙo ne ya bashi, ina mai neman gafara ya bashi, ina mai son kaza, ina mai son kaza. To kaga yin addu'a irin wannan lokaci in ba ta haka ba wataƙila ba ka iya tashi. To wannan shi a ƙaruwar da za ka samu. Amma in ba don haka ba ma, da sai a ce in ka yi tarawihin ka ta isa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya bi limami sallar tarawih har an ka ƙare bai bari ba, za a rubuta mai ladar tsayuwar daren gaba ɗai. Gaba ɗai. To don haka in kuma kana son ka bi wancan wuturi da aka yi na bayan ƙara tahajjud, to in ka bi liman ya yi wuturi an ka zanna da an sallame, to kai sai ka tashi ka kawo raka'a guda. To da ka kawo raka'a guda ka hita cikin shafa'i kenan. Don haka yanzu kai baka yi wuturi ba. Don haka in ka ta yin waɗannan nafilolin biyu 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 ana sallamewa, in ka zo yin wuturi to sai ya zama shi a wuturinka na ƙarshe. Ina fata an lura. Shi abin da ya kamata.
Sai mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum malam, game da gittawa gaban liman, idan a ce misali microphone ce ko kuma speaker tana ƙara ga masallaci, kila waɗanda suke waje da masu biyar sallah ba su jin sallar, to amma in an kaɗan ƙara ko an kaɗan rage zai yi su ji, kuma an riga an tada sallah, to ya samu ya bi ta gaban mamu ko kuma ya bi ta tsakiyar su don ya rage ko ya ƙara?
In dai tsakiya zai biyo cikin sahu ya shiga tsakanin wanga, ya shiga tsakanin wanga har ya kai ga inda zai kunna ko ya kashe ko ya rage ko ya ƙara, wannan babu komi. Amma in dai zai gitta ne gaban wani, to wannan baya halasta, sai ya bar shi haka nan. In tsuwa ta kai ta tsuwat, in maji abba ai waɗanda ka ji su tsaya haka nan, amma baya halasta shi ya gitta gaban mutane ya tai don ya kunna lasifika ko ya rage ta ko ya ƙara ta, saboda shi ya ja kai ne musiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai gittawa gaban mai sallah da ya san abin da ya ɗauka na zunubi, to da ya yi gane mai tsaya nan wurin har 40. Mai rawaito hadisin ya ce bai yamance shin shekara 40 aka nuhi ko kwana 40 ko kuma wata 40, amma dai ya tsaya nan har 40. To kaga ko awa 40 an ka ce ka tsaya har a ƙara sallan nan ya yi ma alheri. Ai ka ko ga ya nuna abun nan babba ne, balle ko a ce shekara 40. Don haka ba ya kamata don wannan mutum ya taya gitta gaban mai sallah.
Ƙarshe akwai wata mata da ta aiko da ₦100, ta aiko yaronta cewa tana bara addu'a ga malam.
Allah ya biya buƙata.
Sai a yi addu'a malam, sai a yi addu'a. Sai a yi addu'a.
Salati. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah ka yarda da mu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yahe zunubanmu, Allah ka azama bisa ga tafarkin ka madaidaici.
Allah ka yaye mana dukkan fitinu, wayanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, wayanda sun ka bayyana da waɗanda a ɓoye. Allah ka tsare mu, ka tsare mu ga baki ɗaya. Fitinu da musibu na kashe-kashe da satan mutane da zubar da jini da tayar da hankalin al'umma da ake fama da su a wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka kawo mana aminci. Allah ka kawo mana aminci. Allah ka ba mu zama lahiya. Allah ka tunkuɗe mana waɗannan abubuwa. Masu yin waɗannan ayyuka Allah ka shirya su. Masu taimaka musu Allah ka sa su bari. Masu taimaka musu ta kowace huska, da kawo musu makamai, da ba su rahotanni, da ba su ainihin wato duk dai wani abu wanda suke samu na taimako, to Allah ka daɗe hanya ta ta kowace huska. Masu yin wannan Allah ka sa su ji tsoron ka su bari don darajar Alƙur'ani. Allah, wannan boya Allah da ke neman addu'a, Allah ka santa, ka san buƙatarta, Allah ka biya mata. Allah ka biya buƙatocin mu baki ɗaya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وأجدادنا ومشايخنا وأصغارنا وذريتنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.